Assalamu alaikum. Yau ma kamar ko da yaushe, za mu amsa wannan tambayar da aka bamu cikin sauƙi ta hanyar bayani cikin harshenmu na Hausa. Tambayan an ce mu nemo atomic number, inda aka bamu number na neutrons ɗinmu 12, aka bamu kuma mass number mu 23. To, yanzu za mu ce solution. Za mu fitar da data namu, za mu ce number of neutrons daidai yake da na 12. Sai mu zo mass number mu fa. Mass number shi kuma daidai yake da na 23. To, idan muka tuna, akwai formula da take cewa mass number daidai yake da number na protons a haɗa da number na neutrons. Wannan shine mai mass number. To, a nan an ba mu mass number mu, gashi muna da 23. To, amma number na protons ɗin kun ga ba a ba mu ba. To, amma kuma number na neutrons gashi an ba mu mai 12. To, kun ga kenan yanzu za mu iya samo number na protons ta hanya tsallakar da wannan 12 ɗin. Kun ga tana plus 12, in ta zo za ta zama mai minus 12. Kun ga muna da kenan 23 minus 12 daidai yake da mai number na protons ɗin. To, kun ga in muka ce 23 minus 12, kun ga daidai yake da nan, daidai yake da kamar mu zo mu ce muna da me kenan? Kun ga muna da 11. Kun ga shi ne number na protons. Kun ga kenan number na protons ɗinmu daidai yake da 11. To, amma kuma a tambayar me aka ce mu nemo? An ce mu nemo atomic number. To, idan muka tuna, atomic number daidai take da me? Number na protons. To, kuma protons ɗinmu number guda, kun ga daidai yake da nan 11. To, kun ga kenan atomic number a wannan tambayar tamu daidai take da 11. Ku ci gaba da biyo mu domin samun amsa wasu tambayoyin da zarar mun amsa. Mun gode.